'Yan Nijar maza da mata, salamu alaikum. Kuna tare da Malam Sumail Ahmadu. Yana muku fatan alheri. Wato za mu yi jawabi bisa kan abin da Abdulsalami ya faɗi a lokacin da ya zo nan Nijar da sunan sai da yawo, ya gana da shugaban riƙon ƙwarya na soja, kuma ya koma sai da yawo. Mun saurari abin da ya faɗi. Wato a taƙaice dai ita sai da yawon nan an yi ta saboda shugabanni, ba a yi ta saboda al'umma ba. Dalili daga cikin bayanan da shi Abdulsalami ya yi, ya nuna sun tantamna da tsohon shugaban ƙasa Bazoum da kuma shugabanni na riƙon ƙwarya na soji na yanzu. Ya nuna cewar Bazoum ya ce mishi bai da wuta. To kaga nan shugabanci ya samu matsala wanda aka yi. Bazoum bai da wuta. Bazoum ya sani tun daga juyin mulki zuwa yau nan cikin babban birnin Yamai da sauran jihohi akwai matsalar wuta wadda Najeriya take yankewa, amma sai nuna a'a wai shi ne bai da wuta, ba mu ba. Sannan shi Abdulsalami ya nuna cewa ya yi roƙo a mai da Bazoum wuta. To kaga nan wurin abin tambaya nan ita sai da wannan akwai cancan da ko a'a an sassauya wasu abubuwan ta ne aka hudda talaka a ciki aka ce sai mai mulki. An yi ta dan a kare masu mulki ba talaka ba, ba kuma talakawan ƙasa ba. Sannan shi mai mulki idan babu al'umma shi ma ba kowa ba ne. Don haka sai da yawo muna mata wani kallo wanda in mun kare da horon shi za mu tunkare ta, walau ta gyara ko kuma ita ma ta bi bayan horon shi. Saboda a maganganun da suke yi babu wanda hankali zai ɗauka, babu kuma wanda za a yarda da shi. Sannan ita maganar sai da yawo da shi kanshi Abdulsalami cikin jawabin da ya yi bayan ya koma Najeriya cikin abin manema labaru, ya yi magana cewar wai majalisar soji ta ce ba za ta mai da Bazoum bisa mulki ba. Abdulsalami, a matsayinka na tsohon soja, a lokacin da aka ma Shagari juyin mulki kana cikin soji, kuma kana daga cikin rundunar sojoji wanda suka juye mulkin Shagari, kuma da shi bisa mulki a lokacin nan babu sai da yawo. Me sai da yawo ta ce muku? Ta ɗora muku wani takunkumi ko kuma karya tattalin arziki ko kuma wasu matsaloli a wancan lokacin? Sai yanzu. Sannan juyin mulki wanda aka yi a ƙasashe tun daga na kisa su Murtala kashe su aka yi. Mu a nan an kashe Bare a juyin mulki. Duka sai da yawo a lokacin nan babu ita sai yanzu, ko kuma a ƙudurin yanzu ne aka sa shi. Wato matakai wanda mu muka ɗauka a matsayin mu na 'yan ƙasa a yanzu cikin tahiyar da ake da kuma niyyar da muka sa a gabanmu, babu wani ɗan mahaluki ko wani mutum da ce zai juya mu yadda yake so. Wato sai da yawo ƙungiya ce, Nijar ƙasa ce, sai da yawo ƙungiya ce, Najeriya ƙasa ce. Magana wuta yarjejeniya ce ta ƙasa da ƙasa, alƙawali ne na ƙasa da ƙasa, saye da saidawa ne.
Aka yi amfani da juyin mulki yau aka cire mu wuta, kuma ake maganan mutum ɗaya bai da wuta, ya kamata a maida mishi. To a gaskiya ba za mu yahe irin wannan maganganu ba, kuma ba za mu taɓa yarda da su ba, ko ba za mu karɓe su ba. A yanzu ƙasanmu duk mutumin da yake so mu zamana lahiya da shi, ya fara maganar al'ummar ƙasa da 'yancin ƙasanmu da kuma rayuwa ta yau da gobe, shi ne za mu iya shiryawa da shi. Saboda mun zo wurin tun daga haɗu in haɗi, tura in tura, muna yi da kowa ko da aljani. Ba za mu taɓa yarda da wannan al'amari ba. Don haka 'yan ƙasa, ku ajiye hankalinku. Daga rana mai kamar ta yau, duk mutumin da zai yi magana da sunan ƙasanmu, ko da a cikin ƙasa yake, to magana ba ta dace ba, za mu taka mishi birki, kuma za mu nuna mishi ba haka ba ne. Babu hankali a tsarin wannan, babu kuma abin amsa. Ya yi maganar a bari ɗan shi ya zo hutu ya koma makaranta. Ƙasar Tilaberi a lokacin yana shugabancin ƙasa, makaranta dubu nawa take rihe. A yau ya gwada cewa matsalar shi ɗan shi ɗaya wanda yake so ya koma ya yi karatu, kuma ake zancen a maido mu shi. Mai irin wannan tunanin, mai irin wannan lissahin, wanda ya mance jama'ar da ya mulka jiya, ya mance abin da al'umma ta mashi jiya, yake magana shi ta shi kaɗai da shi da ɗan shi kurin. Ita kuma CEDEAO ta ga wai ya dace a yi haka nan. Bakin cikin yau ni a matsayina ɗan ƙasa, wato Najeriya take jagorancin CEDEAO. Wannan shine bakin cikina, kuma ake so a yi amfani da CEDEAO walau a wargaza mu ƙasa, walau a ƙuntata mu. To nan wurin abin bakin ciki ne ni a gare ni, kuma ba a kyauta ba, kuma abin da ake bai kamata ba. Don haka a riƙa sanin me za a yi, kuma a riƙa sanin me za a waɗi. Muna nan muna kallo, mun sa ido ko mun tsare. Idan muka ƙare kokowa da wannan azzaluma horon shi wadda 'yan kwanuka suka rage mata ta bar mu ƙasanmu, to za mu juya takarda kuma. Sannan ita CEDEAO idan ta ci gaba da nuna cewar shugabanni take so, to na imani sauran ƙasashe sai an dinka zanga-zanga yadda ake ciya horon shi ta haka za haka a huta daga CEDEAO. Wannan ƙarshen ta haka za a yi. Mu za mu ci gaba da waye kan al'umma na cewar walau CEDEAO ta yarda mu ƙasashe ne muna da 'yanci, walau CEDEAO ta shiga uku, ta ma shiga uku ɗin, saboda daraja ta ta rage daga yanzu. Ta yi abubuwa wanda hankali ba zai yarda shi ba, irin su ba tara na Cote d'Ivoire a ce wai suna magana a cikin CEDEAO, kuma CEDEAO ta yarda. To tunda an yi ta saboda shugabanni, ba saboda mu al'umma ba, ba kuma saboda talaka ba, to shikenan, ga wuri ga mai doki, ga mu ga CEDEAO, sai mu ga yadda za ta kasance.